Kuma wata sabuwar musiba ta taho ta zo har wacce ta fi waccan. To amma aka yi rashin sa'a kuma maimakon mu tattali mu kuma komawa wurin Allah mu kuma wani tunanin wanda za mu yi wanda ya fi wancan, sai kuma daɗa lalacewa muke yi. Daɗa lalacewa da ba ma neman taimakon Allah da zuciya ɗaya. Domin muna shirmanmu idan duk abin da kake yin fata a zuciyarka kafin ka yi fatan ma da Allah ya riga san shi. Idan kana fatan alkhairi ne, dama kafin Allah ya yiwo ka dama ya san wannan abin zai faru a kanka, za ka yi wannan abin. Saboda haka Ubangiji ya ce cewa mu roƙe shi ya ɗora mu a kan ɗariƙil mustaƙim, wanda duk Allah ya ce sa shi a kan ɗariƙa miƙaƙƙiya ta Allah kuma yake bin Allah, Allah zai taimake shi. Allah ya tabbata cewa cin nasara ce a cin musulmi su ci nasara, ya ɗorawa kansa nauyin ya ga cewa mun ci nasara. Kuma mun ci nasarar nan ba wai shi ta taimaka ba, mu ta taimaka. Ko mun yi abin da Allah yake so mu yi muka ci nasara. Idan mun kauce ma ba mu ci nasara ba, ba ruwan Allah, ba abin kuma da zai shafe shi, ba abin da zai shafe shi. Abin da yake shafa Allah shine rashin bin alƙawari, rashin bin umarninsa. Da Allah ya ga dama duniya gaba ɗaya duk musulmi zai yi ta. Idan kuma da ya ga dama duk sai yi mu duk gaba ɗaya bijirarru. Amma ba ita yake so ba. Ya yi mu musulmi daban-daban kamar yadda malamai suka faɗa a nan. Addinin Musulunci ba ƙabilanci ba ne. Allah bai yi musulmi a kan ƙabila ba. Duk wanda yake bin addinin Musulunci da shi da ɗan uwansa daidai suke a wurin Allah. Duk wanda ya imani da Allah yake bin abin da Allah ya ce, yake ƙin abin da Allah baya so, wallahi daidai yake da ɗan uwansa mai imani. Ko baƙi ne shi, ko fari ne shi, ko ja ne shi, ko wane irin ƙabila ne. Ba ma mu da muke nan a Najeriya ba mu da wani bambancin kala da yawa. Kuma kamar yadda limamin Abuja ya yi bayani a nan, wannan masifu da suke tahowa, da ikon Allah, Allah zai ba mu ikon mu maganinsu. Da ikon Allah, Allah zai sa mu ci nasara akan duk wanda yake mana mugun nufi. Mu kuma kada Allah ya nufe mu da mugun nufi. Allah ya ƙaro mana arziki a rayuwarmu ta ƙasar nan. Shugabanninmu mu ci gaba da mu yi musu addu'a. Wanda yake ma ba shiryayye ba, Allah ya shirye shi. Wanda yake aikin da ba shi Allah yake so ba, Allah ya juyo da zukatansu da zukatanmu gaba ɗaya mu yi aiki na Allah. Mu mabiyansu Allah ya sa mu bi su tsakani da Allah. Wallahi tallahi idan mun yi wannan, Allah zai taimake mu. Allah baya jin daɗi ya ga bawansa yana cikin wahala. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah ya taimake mu, ya sa mu gama lafiya. Ƙasar nan ga ta nan ba a san sanda za ta ƙare ba. Kuma duniyar ma ba a san sanda za ta ƙare ba. Saboda haka mu ta wa kanmu fatan alkhairi. Allah ya sa mu ci gaba da yin alheri. Kuma Allah ya sa alherin da muke fata da wanda muke yi, Allah ya ba mu ladansa. Duk wani abu mara alkhairi Allah ya kautar da mu daga yinsa. Wannan ƙasa tamu tun da Allah shi ya haɗa mu gaba ɗaya, ba mu san dalili ba, shi ya sani. Inda baya son mu tafi da gaba ɗaya, wallahi ba zai haɗa mu ba. Tun da ya haɗa mu Sai mu yi ta fatan Allah yadda ya haɗa mun nan, Allah ya sa mu haɗu mu tafi tare bisa imani da kirki da aikin kirki. Kamar yadda nake cewa, shaiɗan shine yake ta kokawa da mu. Ni dai na san banda Allah babu wanda zai mutum abin da Allah ya masa. Kuma ina daɗa tabbatarwa mana kanmu nan da mu nan da muke nan da wanda ba ma nan da wanda suke saurare da wanda ba sa saurare, wallahi tallahi babu wanda zai iya wani abin da Allah bai masa ko na alkhairi ko saɓanin haka. Amma babban takaici yanzu shine yaran da mu muke haifa yanzu ba su san da ba, yanzu suka sani, musamman 'yan yara ƙanana ƙanana, 'yan shekara 15, 16, 17, 20, 20 da wani abu. To ballantana ko wanda ake haihuwa yanzu. Idan ba mu yi musu foundation mai kyau ba, idan ba mu yi musu wa'azi mai kyau ba, in an je lahira a gaban Ubangiji za mu shari'a da su. Idan yaro ya je da ‘ya'yansa da jikokin jikokinsa ma a gaban Allah ba ka duk wani abin da yake haƙƙinka a gurin Allah, a gaban Allah za a tambaye ka yaya kaza ya faru. Kuma ba wai kai za a bari da zuciyarka ka faɗi abin da ya faru ba. Zuciyar da kanta ita za ta bujuro ma da abin da ka yi, bakinka ya magana, harshenka ya faɗa. Saboda haka ba wani zancen gardama ciki. Idan aikin kirki ka yi za ka yi, idan farjinka ko na mace kuka yi lalata da farjin naka da na matar, su za su faɗa ga abin da ya faru. Saboda haka ba wani zancen gardama. Saboda haka ran nan wannan rana kowa ta kansa yake. Allah ya sa wannan rana, tunda Ubangiji ya azurta mu da annabi wanda Allah yake so sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi damar ya yi ceto, kuma Allah ya yi masa alƙawarin in yi ceton ba zai ƙi ba. Allah ya sa muna cikin wanda zai cece mu. Allah ya sa mu wuce kan siraɗi kamar ƙifta a ido. Allah ya kai mu jannatul firdaus al'a'la. Ya sa da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya.